Na jihar Kano.
To, ga wannan kwarai-kwarar hukunci an yi da safiyar nan, me yake nufi wannan kwarai-kwarar hukunci?
To, wannan ruling ne wanda kotu ta karanta, wannan kotu shari'a, kotu PRP, kuma an kawo Murja Ibrahim Kunya ne daga tunda kamar dama abin da aka sani ne shine daga baya lokacin da aka zo aka karanta mata ranar 13 ga wata, lauyoyi sun zo, lauyoyin gwamnati ne sun karɓe ta for further investigation activities. To, sun gama Su faɗaɗa bincike.
Wato su faɗaɗa bincike kenan.
Kuma bayan sun gama, sun dawo da ita a matsayin aran da suka yi a gaban kotu. Kuma kotu ta tsaya ta yi duba ga cewa wannan yarinya tana da matsala kamar ta ƙwaƙwalwa, saboda kotu ta danka ta a hannun Hisba tare kuma da kulawar likitan ƙwaƙwalwa, sannan kuma a ajiye ta a ɓangaren masu kula da masu buƙata ta musamman kenan, kamar waɗanda suke da 'yar matsala wanda za a ringa kula da su, za mu iya cewa a turance rehabilitation center. To, an za a ajiye ta a nan tsawon wannan wata 3 da aka ɗaga zuwa ranar 20 ga watan 5, wanda za a dawo wannan kotu don ci gaba da wannan shari'a. A fahimtar kotu shine wannan ita Murja Ibrahim Kunya tana da matsala ta ƙwaƙwalwa, kuma ana mata kallon mata da hankali saboda duba da abubuwan take yi. Mutum mai hankali normal mutum ba zai ci gaba da abin da take yi ba. Don haka kotu ta ga cewa a je a fara caji kwakwalwar tukunna, a gani cewa menene yake damunta na kafin ma a zo a dora, don gudun kada a je ma a yi ana shari'a ma wala Allah ko ba ta da hankali ko makamancin wannan.
Na to, kasancewar kamar wato ku ne kuke da guraren da ake zuwa a ajiye mutum, misali kamar gidajen gyaran hali, ita Hizba watakila kamar doka daman ta yadda ta riƙe mutum ya haura awa 20.
Kuma ana zuwa ana kawo kotu rahoton wato yanayin abubuwan da ita wannan Murja take yi. Kaga abin zai kasance cewa duk abin da ake yi ana kawo a kotu rahoto kamar duk sati ko duk sati 2.
Da ɗabi'u da
Ita kuma tana zaune a rehabilitation center, gurin da za a ringa kula da ita, ana kula da kwakwalwarta da sauran wasu abubuwanta, sannan kuma tana rahoton ga Hisba. Wannan shi ne abin da ya faru.
Kuma PRO, kana ganin ba wata hikima ba ce ita Murja ta yi wa kotu don ta yi dabara ta samu sauƙi wajen ganin cewar aje a auna kwakwalwar tata?
To, ai idan ma hikima ce, in ma dibara ce, ai lokaci zai ba da cewa ya dace. Idan ka duba wannan yarinya, an ta yi mata waɗannan abubuwa, ko a gwamnatin baya an kai ta kotun filin hoki gaban mai shari'a Abdullahi Halliru, kuma ya ɗaure ta, kuma ta dawo ta ci gaba. To, abin ya zama wani iri. Kuma idan ka duba, akwai lokaci da nake gani na bidiyo da ake sawa irin a social media, har mai girma gwamna ta je gurinsa, har ya yi ƙoƙarin ya ce ta samu miji don a mata aure da makamancin wannan. To, kuma kaga ta zo ci gaba da waɗannan abubuwa, wanda muna da kyakkyawan zato ga wannan gwamnati cewa gwamnati ba ta ɗaure mata gindi don kawai ta ci gaba da yin wasu abubuwa na ba daidai ba. Kaga akwai dole a tsaya na farko a fara duba kwakwalwarta kamar yadda doka ta bata dama, kamar yadda aka yi magana akan ƙarƙashin ACJL 2019 section 111, shi ba wannan kotu dama ta cewa a tura ta wannan rehabilitation center dan a je a tantance shin Murja Ibrahim Kunya tana ma lafiya, lafiya take. In lafiya take, ina da tabbas cewa wannan kotu ba ta ƙyale ta. Ita kanta gwamnati ba na jin tana da wani ɗaurin gindi kamar yadda mutane suke faɗa cewa wai tana ɗaurin gindi daga ɓangaren gwamnati. Tana ɗaurin gindi, ai da ba za a kawo ta kotu ba, da kuma ba za a yi trying ɗinta abin ne ta hanyar da ya kamata ba. So wannan Allah yadda muna gaya mutane su haƙura kuma su haƙura da zuciyarsu cewa ba wanda ya fi ƙarfin doka, kuma bi iznillahi ta'ala idan aka je aka dawo za su ga abin da kotu za ta yi. Kuma in Allah ya ba za a bar wannan abin ya tafi ba, saboda wannan abu ne wanda ya saba da al'adar mutanen Kano, ya saba da tarbiyyar mutanen Kano. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa mutane ba za su bari kuma ba za a zuba ido ko ta zuba ido ta ƙyale ta kawai tana irin waɗannan abubuwan ba.
Amma da yawa ana ganin kamar tunda wannan ba shine karo na farko ba, bara kotu ta ɗaure ta bayan samun laifuka makamanta haka. Da yawa suna ganin kamar hukuncin ne ake yi wanda bai kai ya kawo ba, don haka da mutum ya fita ma zai dora daga inda ya tsaya.
Ai babu hukunci wanda bai kai ya kawo ba a shari'a, duk da ya danganta da irin wani irin laifi kai. Ba zai yiwu a ce wai hukunci bai kai ya kawo ba. Abin da nake so mutane su fahimta shine girman laifinka, girman hukuncin da za a yi maka. Ita kuma duk abin da za ka yi, doka ce kake yawo a surrounding na doka. Saboda haka ba za ka yi laifin wala Allah da za a ce a ɗaure ka wata 2 ba kawai alƙali, saboda ana ganin ai sai a ga to kenan ya ma tashi ma ba ma hukunci ba ne, ya ma tashi da wani abu na daban kenan.
Saboda haka ba magana hukunci bai kai ya kawo ba. Yanzu idan ka tafi prison, akwai wanda za a ce masa an ɗaure shi wata 3 ko ya biya tare 5,000, amma ba shi da 5,000 ɗin zai je wannan wata 3.
Wato kenan ita kotu tana yin amfani ne da abin da yake gabanta, ba surutun da yake zagaya a gari ba.
To ai idan ka biye ta maganganun mutane, ai kure gidanka ba za ka fito ba. Saboda haka ba ruwanka da mutumin da wani abin da zai faɗa, fahimtar sai ya faɗa, kuma ba shi da ilimi akan abubuwan da suke na doka na shari'a. Saboda haka ba za ka zo ka ce wai abin da mutane suke faɗa dole sai kai ai ba za ka iya gamsar da mutane ba. Dan adam ai sai Allah. Eh, Allah shi kadai zai iya gamsar da mutum.